الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبن العذاب ولهم عذاب أليم. والأرض والله عليم.
الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan rana kuma wannan lokaci, amma wannan guri mai albarka, 20 daidai ga watan Shawwal, ranar shekara 1446, wanda yake daidai da 18 ga watan 4 miladiya shekara 2025. Mu cikin rayayyu ya kuma ba mu lafiya daidai gwargwado. Allah ta'ala ya samu amfana da abin da ya ba mu na lafiya da rayuwa. Muna addu'a ta musamman. Kasantuwar yau shine sati biyu daidai na rasuwan babban malaminmu Dakta, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa, Allah ya ba mu haƙurin jure wannan babban rashi, mu da dukkanin waɗanda suke son sa so na gaskiya. Daidai wannan lokaci kafin ya tafi jinya, shi ya saba gabatar da karatu a kowace ranar Juma'a. Yau an waye gari ba shi, mun san soyayya ce daga Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da Allah yake yi akwai hikima. Fatanmu Allah ya sa raba mu da shi da yayi zamanto alkhairi a gare mu da shi baki ɗaya. Allah ya sa aljanna ce ta zama makomarsa. Muna addu'a ta musamman ababe da Allah ya nuna mana tun daga rashin lafiyansa har rasuwansa, ya sa yanzu haka yana cikin aljannan Firdaus. Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa, Allah ya karɓi dukkanin kyawawan ayyukansa ga mata har 'ya'ya da sauran 'yan uwa. Muna kuma ta'aziyya mu juna, musamman shi aran mansa da ya saba ja masa baki a daidai irin wannan lokaci, wannan rana na gwargwadon rabin awa, tafsiri rabin awa, shi ma Miftahu Dalib rabin awa. Ranar Asabar, rana ta gobe, darasin da ya saba gabatarwa a daidai wannan lokaci. Ranar Litinin kuma mai shine malaminmu Malam Usaini Albarnawi, wanda daman ya saba yi Asabar. To yanzu ya bar Asabar ma shi Malam Jamil, shi kuma ya dawo ranar Litinin. Ranar Talata daman shi ake yin wannan littafi na Miftahu Talib. To a cikin dattawa iyaye akwai Malam Sagir Adamu, wanda daman tun kafin Malam yayi wafati yana da burin ya ga ya sa littafi da zai dinga magana akan yanayin rayuwa na magabata. To shi zai sa wannan littafi yana karantarwa. Sai ran Laraba akwai Malam Ibrahim Mango, wanda daman ya saba karantar da aƙida, shi ma insha Allahu ta'ala zai ci gaba. Sai ranar Alhamis, rana ne da shi malam ya saba karantar da Sahihu Muslim. To lokacin da tafi jinya sai ba mu Malam Suleiman Adam Manzo zai ci gaba da yi ranar Alhamis. To haka darussan za su ci gaba da tafiya. Babban abin da muke roƙo, Allah ta'ala ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa mu yi domin sa. Ina zaɓen ci gaba da karatu minti ɗaya. Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم، حصب جهنم أنتم لها واردون. لو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون.
Muna roƙon Allah ya sa duk abin da za mu yi, mu yi domin neman yardansa. Sa'an nan kuma muna neman addu'o'i daga wajen ku iyaye wanda kuka saba zuwa halartar wannan karatu. Na farko addu'a, na biyu shawari. A samu addu'a saboda wannan kujera kujera ce wacce a dai yanzu ba wanda zai iya mai gurbinta, ya ba da abin da ya kamata ya bayar na hakkinta. To amma idan aka tsarkake niyya ta hanyar addu'a, addu'an ku Allah za a iya ba da wani abin da ba zai dai kai kamar na shi Dakta ɗin ba. Da haka muna buƙatar addu'o'inku da kuma shawarwarinku. Shawarwarin ta fuska biyu, idan abin da ya shafe mu ne kai tsaye, a same mu a ba mu shawari, mun yi alƙawari za mu ɗauka insha Allah ta'ala. In ku abin ba bai shafe mu kai tsaye ba, akwai su dattawa na wannan majalisi, Malam Ya'u da Malam Sagir da Alhaji Shehu Baraunin Gida, Alhaji Bako Winti da ma sauran dattawa wanda ambato su a nan ba zai yiwu ba. Za a iya samun su a ba su shawari, su kuma za su same mu su gaya mana mu yi abin da ya dace. Da haka muna neman addu'o'inku a koda yaushe. Addu'a ta biyu, duk lokacin da aka samu rasuwa, kafin ma a samu rasuwan, akwai waɗanda suke bibiyan majalisin saboda su ga majalisin ya ruguje, ba sa son ci gaban majalisin. Daga ɓangaren waɗanda ake da saɓanin aƙida da wanda kuma aƙida guda ake kai, amma sakamakon wani saɓani, ba abin mamaki ba ne mu makaran kanmu da za mu zo mu ringa wakiltan darussa, ka samu shaiɗan mu ma ya shiga zukatanmu. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Yanda Allah ya ba da dama ma shi dakta ne ga wannan majalisi ya tsaya har zuwa yanzu, Allah ya ci gaba da tsayar masa da wannan majalisi har zuwa lokacin da Allah ya ga cewa ya dace. Duk wanda zai kawo matsala ma majalisin nan, ko ɗan siyasa, ko malami, ko mai kuɗi, ko mabiyi, ko mai karantarwa, Allah ta'ala ya maganin su. Allah ta'ala ya maganin su. Mu samu kyakkyawan jagoranci, a ci gaba da isar da saƙo kamar yadda aka saba. Kuma insha Allahu ta'ala, yanda aka san manhaji na majalisin haka za a tafi a kayi. Duk abin da malam ya saba yi, insha Allah gwargwadon abin da Allah ya sani shi za a ci gaba da yi. Ya kasance babban jigon majalisin nan shine a kira mutane zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da barin bautan wani wanda ba Allah ba. Sa'an nan ya kasance wajen tabbatar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki da sunnan a aikace. Sa'an nan ya kasance ta wajen faɗin gaskiya ma shugabanni da masu kuɗi da talakawa, hatta karan kansa, kuma gaskiyan nan ko za ta yi daɗi ko ba za ta yi ba. Muna roƙon Allah ya sa mu tabbata akan wannan. Wannan ranaku da aka raba kenan, amma akwai sauran malamai irin su Malam Mujaddid, Malam Shehu Mujaddid, akwai irin su Sahibu Salasa wanda yake Das, akwai kuma wanda yake shi ma jigo ne, malami ne, kuma abokin shawarin dakta ne ma tun kafin ya rasu, shine Malam Aminu Nasaru. Akwai irin su Malam Kabir, abokin shi Malam Jamil. Akwai matasa malamai da dama wanda suna nan, wanda mutum ɗaya daman shi ba ambace shi ba, mun bari sai Allah ya dawo wansa, shine Malam Uba Attanshawi. Yana da rana da dai zo, in Allah ya dawo wansa, ko da a duba a gaba babu rana da za a bashi, to akwai rana, wannan ranan shi zan bashi insha Allah ta'ala, saboda a ci gaba da karantarwa. Waɗannan malamai duk lokacin da suka zo ranar su ce, in a wannan ranar suka zo zan ba su rabin awa su gabatar da karatu ko da yaushe, babu zaɓi. Haka muke sa tsammani ga sauran malamai. Waɗannan malamai da na ambato su, doron da suka zo akwai ɗema Malam Nazir wanda yake Jos. Duk lokacin da suka zo lokacin su ne za a ba su dama su yi karatu ko da na rabin awa. Fatan musamman wanda muke bin tafarkin Ahlus Sunna wal Jama'a, an karantar da mu cewa abu in ba nassi ne kada ka yadda ka ƙara wannan ƙare-ƙaren manto suna ƙari ba 'yan ɗariƙa ba kafin su ma shi halakar da musulunci. To abinda nassi bai tabbatar da shi ba, mu ja baki mu yi shiru ko da ya faru. Daga ciki wannan kabbara da aka ji lokacin da ake sallah, ba ruwanka da wannan kabbaran, kai kayi kabbaranka, kuma abin da aka lizinta ma kenan shine in liman yayi kai, ka riga kayi, ko ma waye ba ruwanka, daga ina kabbaran yake ba ruwanka. Allah yana yin abin da ya ga dama a lokacin da ya so. Matuƙar ba nassi ba ne zai ce maka in an yi kaza ka ce kaza, ka ja baki ka kulle. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka faɗa abin da baka da ilimi aka yi. Abin da yasa nake cewa kada mu zama sanadiyan halakan wasu, wasunmu imma saboda soyayya, wanda kuma shine mafi rinjayen zato, sai su dinga cewa ai malam yana aljanna, yanzu haka yana aljanna. Sai su dinga furta wasu kalamai wanda in ka auna kalaman da shari'a ta ƙi su, ta kyamance su, bata ma zo da su ba. Ba wanda zaka buɗi baki ka ce na aljanna in ka cire Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabban da Annabi ya ambaci sunan su ya ce ‘yan aljanna ne. Baka saka ce dukkan sahabbai ‘yan aljanna ba ne, sai wanda nassi ya ce wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne. Duk wanda Allah subhanahu wata'ala bai ce ɗan aljanna ba ne, Annabi sallallahu alaihi bai ce dan aljanna ba ne. Kowace irin mutuwa yayi baka saka ce dan aljanna ba ne, sai dai ka masa fatan shiga aljanna. Da haka wannan kuskure ne, tare da cewa nasihu sun fito daga bakin masoya da kuma bakin waɗanda kai tsaye ba za mu ce ba masoya ba, amma akwai matsala tsakaninsu da da'awar. To kullum ka yi dubi zuwa ga maganar, kada ka yi dubi zuwa ga wanda ya furta ta. Akwai wani malami da ya fito yake ƙoƙarin ya tambihi, ya jawo hankali na wanda suke irin wannan wuce gona da iri, cewa ai dakta kawai yanzu haka yana aljanna, ba wai suna masa fata ba. Wanda wannan magana haka take. Yana daga cikin abin da dakta ya tayaka irin wannan guluwin, la tutruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam. Annabi sallama yake cewa kada ku yabe ni, ku wuce gona da iri ta wajen yabona kamar yadda nasara suka yabi Isa annabi Maryam suka kai shi matakin Allah. Inna ma ana abdun, ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Ku ce kawai Annabi Muhammadu bawan Allah ne ko manzon sa ne. Kada mu wuce gona da iri, ba a wuce gona da iri. Sakamakon wuce gona da iri shi yasa da yawa in ka shiga addinin ɗariƙanci da ka samu kafirci ne a ciki, babu wani abu in ba kafirci ba. A cikin azumin duk wanda ya ce Shehu Tijjani ba Allah ba ne, shi kafiri ne. Ya ce ma in ka ce Shehu Tijjani jahilci ne yake sa irin wannan a mafi yawancin lokuta. In ba a manta ba, a nan gurin na ce na miƙa ɗalabi buƙata ya ji baƙin ciki kamar zai mutu. Ya ji ya baƙin ciki tun da aka haife shi bai taɓa samun baƙin ciki ba kamar wannan da aka ce dakta cika da kalmar shahada. Cika da kalmar shahada ba. Ya ce inda cika da kalmar shahada da an yi recording, daga shi bai san me mutuwa ba. Yau inda ya san mutuwa kuma da yake jahili ne ba zai wannan maganan ba. A lokacin da mutum yake gargara, falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun. Allah fa abin da ya faɗa kenan, yana gaya maka wannan mauƙifin ya wuce mauƙifin wasa daga cewa ai recording. Amma muka ce duk da ya zo da wauta da jahilci, in yana ya gamsu da abin da ya faɗa cewa shi ba makarici ba ne, ni ya zo da iyalansa, ni na zo da iyalana mai mubahala. Abin da na faɗa kenan. Sai aka samu wani shi ma jahili ɗan uwansa, wai sai ke cewa wai mubahalan shine wai ka ce ka yadda Allah ya kai ka wai makomar ko Yazidu da waye, shi kuma Allah ya kai shi makomar iyayen Annabi. Yanzu muna magana akan mutuwa ne ko muna magana akan makoma ne? Muna magana akan mutuwa. Ya cika da kalmar shahada, in kana ganin bai cika ba ka zo ka yi tsinuwa, mu yi tsinuwa da ni da kai. Amma ka ce wai a kai ka makoma, ina ruwanmu da makoma? Makoma yana hannunmu ne? Makoma a hannun Allah take. Ba wanda ya sai cewa dan aljanna ne in banda wanda muka faɗa a ɗazu. Da haka ba irin su jahilai muke so ba, shi wannan yaro ɗan hasadan muke so ya fito ya amsa wannan ɗalibi da muka yi nawa ya zo mu mubahala din. Da wannan muke faɗi, shi wannan malami ya zo yake ta maganganu wanda maganganunsa dukka akan hanya suke, amma kuma akwai hasada idan ka lura a ciki. To da Allah kada mu kalli hasadarsa. Yayi hasada da dakta tun yana da rai bai kula shi ba. To yanzu kuma ya ci gaba da hasada da gawan dakta, ba zai masa amfani ba, saboda bai sai canza alƙalami da Allah ya rubuta ma dakta ba. In Allah ya rubuta masa ɗaukaka da aljanna, in dai cika Bauchi da hasada aikin banza zai yi. Illa iyaka ce in yi magana kawai mun ga akwai damar masa martani, masa martani mu wuce, mu ci gaba da abin da dakta ya kafa kawai. Wannan shine roƙonmu. Allah ta'ala ya mana jagora. Insha Allah ta'ala mun karanta suratul Fil, yau za mu tashi a suratul Quraish insha Allah ta'ala. Kamar yadda muka faɗi za mu yi karatun rabin awa wannan, shi kuma Miftahu Talib za mu yi rabin awa. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فهذا البيت.
Suratu Quraysh makkiya ce, an saukar da ita kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga garin Makka zuwa Madina. Tana kuma da adadin ayoyi guda 4. Allah ya kira wannan sura da sunan Qurayshawa, sakamakon ka iya cewa ya nuna ni'imar da ya ma waɗannan ƙabila na Larabawa, su ne Qurayshawa. Kuma yadda ya zo a wani hadithi wanda Imam al-Baihaqi, Qurayshawa da aka ambaci sunansu, zai yi wahala ka samu wata ƙabila da aka kira sunan suran Alƙur'ani da sunansu in ba waɗannan ƙabila ba da Qurayshawa. Imam al-Baihaqi ya fidda hadithi daga Ummu Hani, Allah ya ƙara mata yadda, ‘yar Abi Talib, take cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, faddalallahu quraishan bi sab'i khisal. Allah ya fifita Quraishawa da wasu ɗabi'u guda bakwai. Na farko sai ce anni minhum, na farko shine ni annabi, inji annabi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin su nake. Kaga duk kabilan da aka ce maka manzon Allah ya fito daga cikin su sun samu falala. Na biyu yake cewa wa annan nubuwata fihim, bayan haka ya zamanto annabin ƙarshe daga cikin su aka samu, an samu annabtaka daga cikin su, annabtakan ƙarshe falala ce. Wal hijabata was siqayata fihim, na uku hidima ma ɗakin Ka'aba ta hanyar sa masa riga da kuma shayar da alhazai daga cikinsu aka samu waɗannan mutane. Na uku kenan. Wa anna Allaha nasarahum ala alfil, sa'annan kuma Allah ya taimake su akan giwa ko ma'abuta giwa. Sa'annan kuma wa annahum abadullaha azza wa jalla 10 sinin, su ne aka samu suka bauta wa Allah masu imaninsu tsawon shekaru 10, la ya'buduhu ghayruhum, wanda ba wani wanda ya bauta ma Allah tsawon wannan shekaru. Nan mutane daga cikin tsatson Qurayshawa, domin su ne suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi, suka fara imani. Wa anna Allah anzala fihim suratan min alquran, kuma Allah ya saukar da sura game da su a cikin Alqur'ani, ko kuma da sunansu, suratu Quraish. Kaga wannan falala ce mai girman gaske. To wannan sura tana da kyakkyawan alaka da suran ta gabace ta, suratu Fil. Abubuwa guda biyu ne malamai suke cewa ana gabatar da tunkuɗe cutarwa ne kafin jawo amfani. Abu guda biyu idan suka zo, wannan abin zai cutar da rayuwarka, wannan abin kuma zai amfani rayuwarka. Wanne ya kamata ka fara kallo? Tunkuɗe cutarwa. To Allah sai ya fara tunkuɗe kasuran ta gabace ta, an tunkuɗe musu cutarwa ne. Abraha ya zo da giwaye don ya ruguza ɗakin Ka'aba da wanda ma suke kulawa da ɗakin Ka'aba. Kaga cutarwa ne. Allah subhanahu wata'ala sai halakar da su. To kaga an tunkuɗe musu cutarwa, sai kuma amfani. Amfanin shine ya zo kuma a suran gaba. Allah subhanahu wata'ala yake cewa Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai, li'ilafi Quraish, domin ko saboda sabon da Qurayshawa suka yi. Allah yana gaya mana cewa Qurayshawa sun saba da wani abu, yanzu wata dama suka samu. Da a ce a karon farko an bari wannan ma'abocin giwa ya zo ya dirkake su, ya hallakar da su, da ba za a je matakin ma har samu sabo da wani abu ba. To alakan da ke tsakanin surorin kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa li'ilafi Quraish, sakamako ko saboda sabon da Qurayshawa suka yi. Wani irin sabo? Ilafihim rihlatash shita'i was-sayf, sabon su na yin tafiya a lokacin sanyi ko hunturu da kuma lokacin zafi. Shi yasa Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa shi kan lokuta ma a wajensa guda biyu ne kawai, lokacin sanyi da lokacin zafi. Yace lokacin sanyi yakan ɗebi rabin zamani, lokacin zafi ma yakan ɗebi rabi, saboda duk sauran suna da alaƙa da sanyin da zafin. Kaga ruwa shi kuma bazara ko yana da alaƙa da zafi. Duka dai ka samu in ka haɗa su ba za su fita cikin guda biyun nan ba. To Allah subhanahu wataala ce saboda Qurayshawa sun saba yin tafiye-tafiye a cikin waɗannan lokuta guda biyu, lokacin hunturu da kuma lokacin zafi. Malam yake cewa wannan sabo da suka yi na tafiye-tafiyen da suka yi, shi yasa Allah ya ce to ai ni'ima ce ya musu. Tunda ya musu ni'ima, falyabudu rabb hadhal bait, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Ya musu ni'imomi da yawa. Kamar ka ce idan har su Qurayshawa ba su yi imani da Allah suka bauta ma Allah sakamakon wasu ni'imomi ba, to ko don waɗannan ni'imomi guda biyu ya kamata su bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Kuma mun faɗi wasu daga cikin ni'imomin a baya, shine kasantuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin su yake, annabtaka daga cikin su aka samu. Kaga waɗannan duka ni'imomi ne, su suke hidima wa ɗakin Ka'aba, du ni'imomi ne. To ala ayyi hal ya kamata a ce su bauta wa Allah subhanahu wata'ala, su tuna lokacin da Allah ya ba su tsaro da kariya, kamar yadda zai zo a gaba, na daga barin cutarwan Abraha da shi da mutanensa, Allah ya halakar da su. To ko dan ba dan waɗancan ababe ba, to ya kamata su bauta wa Allah sakamakon ba su dama da yayi na yin tafiya a lokacin hunturu da kuma lokacin zafi. Ai falyabudu aw na'am, falyabudu rabb hadha albayt, su bauta wa ubangijin wannan ɗaki. Ai falta'bud Quraish rabbaha, Quraishawa su bauta wa ubangijinsu. Me yasa? Shukran lahu, dan masa godiya. Domin a lokacin da kake bautan Allah, kamar kana gode ma Allah bisa ga ni'imar da ya maka ne. Yana daga cikin alamun godiyar ni'ima shine kai ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Idan waɗannan ni'imomi guda biyu su kaɗansu ba su isa su nusantar da Qurayshawa su fahimci cewa Allah ya cancanci su bauta masa ba, shine Allah ya sake gaya musu ko shi wane ne, ta hanyar ƙara musu wasu ni'imomi da ba za su yi musu su ba. Allazi yawa, wanda shine dai Ubangiji da ya ciyar da su daga yunwa, wa amanahum min khawf, ya kuma amintar da su daga tsoro. Akwai hikima na balaga na Alƙur'ani a ciki. Ana gaya maka cewa sai fa ka aminta da tsoro kafin ka ci abinci. Yau ko ga abinci idan ana yaƙi, abincin ba zai ma daɗi ba. To haka suna da alaƙa. Allah sai ya ba su abinci tare da cewar ƙasan ba ta ba da tsiro, ba sa noma kamar yadda sauran ƙasashe suke noma, amma duk da haka ya ba su abinci. Kuma duk wanda ya je Saudiya ko kuma ka ce ya je Makka da Madina, zai tabbatar da cewa babu yunwa a wajen. Allah ya ba su abinci, sa'an nan kuma ya ba su tsaro. Wannan tsaro, Ibn Kathir Allah ya masa rahama yake cewa wannan al'amari ne da duk wanda ya riko da shi, to Allah zai ba shi abu guda biyun nan, zai ba yin hankali. Lala ƙasashen duniya kana ganin wacce ce ta kaita? Babu. Me yasa? Saboda sun bi umarnin Allah, shine me suna bautawa Allah subhanahu wataala. Amma duk ƙasan da ake shirka wa Allah subhanahu wataala, da aka samu hissi ga abincin amma ba da a ƙoshi ba. Me yasa ba da a ƙoshi ba? Saboda yayi tsada kuma baka da kuɗin da zaka saya. Yawanci abin da ke faruwa kenan.
Sai ka samu akwai abincin amma kuma babu kuɗin saya. In ko ka saya, sai ka ga kuɗin da da za ka sayi abu mai yawa da shi yanzu kaɗan zai saya maka. In aka zo aka girka abincin da za ku ci da gwangwami biyu ku ƙoshi, sai ka ga sai kun kai uku ko huɗu, gwangwami uku ko huɗu kafin ya ishe ku. An zare albarkan abincin. To amma waɗancan mutane da yake suna bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsaro wanda yake nunawa cewa Qurayshawa ko dan ba su bauta ma Allah sakamakon tafiye-tafiye da suke ba, to da su bauta ma sakamakon abinci da kuma mai zaman lafiya da ya ba su. Wannan duk ni'imomi Allah yake ba su. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa daraballahu mathalan qaryatan aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillah. Allah yake cewa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan ne ko? Yawa. Allah ya buga misali da wata alƙarya. Alƙaryan kanat aminatan mutma'inna, ta kasance cikin aminci da nutsuwa. Wannan abu kaga na farko kenan, ta kasance cikin aminci. Allazi wa amanahum me kenan min khawf. Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan. Arzikinta, abincinta yana zuwa mana alƙarya ta kowace ɓangare, ta kowane nahiya. Kaga allazi at'amahum min ju'in kenan. To amma fa kafarat bi an'amillah. To idan ko Allah ya yi maka ni'ima sai ka kafirce, me yake yi? Fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah sai ɗanɗana musu riga na yunwa da tsoro sakamakon abin da suke aikatawa. To kada ka fidda tsammani dugarin da kaga ko ƙasan da kaga suna cikin yunwa, suna kukan rashin abinci ko tsadan abinci, sa'an nan kuma yau a kashe wani, gobe a kashe wacce. To kada ka fidda tsammani ana shirka ma Allah subhanahu wataala, ba abotan Allah yanda ya kamata. Yau inda da a dawo a bar shirka, du masu cewa kowa Allah nan ne a kama su a kashe su. Wanda suke cewa misali Shehu Tijjani abin bauta ne ko ma yafi Allah, a kama su a musu hukuncin kisa duk a kashe su. Wa billahi lazi za ka ga canji a ƙasar nan. Ana fusata Allah. Babu yanda za a yi Allah subhanahu wataala yanzu Qurayshawa ma baka duba wasu ƙananan ni'imomi ya lissafo musu, ya ce su bauta masa don waɗannan ni'imomi. Ballantana kai da ya maka wata ni'ima, ni'iman da kai ba balarabe ba, amma ka waye gari ka ganka a cikin musulunci. Su fa larabawa ne, daga cikin su annabin ya tashi amma ba su yi imani ba. Kai kuma baka da alaka da can ta kudu da arewa, gabar da yamma, amma gashi kai musulmi ne, kuma har ka yadda shi ne kaɗai abin bauta. Ai babban ni'ima ce. To ya dai ba za ka bauta ma Allah ba? To a irin wannan yanayi kuma aka samu wanda suke kafirce ma Allah, su haɗa Allah da wani, su ɗauko ma wanda yana rashin lafiya. Bayan yana rashin lafiya, yana jin yunwa, yana cin abinci, yana buƙatu na ɗan adam, yana tsoro, kuma yana mutuwa, wai amma ce wai duk da haka shi Allah ne. To yanzu an ce Allah yana wannan, to me bambancin Allah da halittun? Babu kenan. Ai Allah zai bambanta da halittu ne sakamakon ya zamanto cewa ya mallaki wasu siffofin da su ba su mallaka ba. To wallahi al'azim, inda Allah zai ba da dama a tsaftace wannan shirka da bid'a da ake yi, ya zama da duk wani ɗan bid'a a ritsa shi, ko ya kawo dalili, ko kuma a sashi dolan dole bar bid'a. Mushriki ma haka, wallahi da aka ga yanda Allah zai kawo ɗauki, saboda ƙasa ce muke cikinta mai arziki, akwai albarkatu na arziki kowane iri, amma ga yunwa, ga talauci, ga rashin zaman lafiya. Kuma amma su shugabanni har yanzu kuka ce ba su gane ba, ko kuma sun gane amma duniyar ta hana su ɗau mataki. Allah ya karkato da hankulansu, su san cewa kaɗaita Allah shine kaɗai riba na rayuwar duniya, kuma mabuɗin nasara kenan kaɗai idan ka kaɗaita Allah subhanahu wataala. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa ya buga mana misali da wannan alƙarya. Kuma su Larabawan ko Ƙurayshawan Allah ya sake gaya musu, awalam yarau anna ja'alna haraman aminan ko wa yutaqattafu an-nasu min hawlihim. Su ba su ga cewa Mun sa musu wannan harami ya zamanto amintacce ba, amma kuma su suna cikin amincin nan, amma garuruwan da suke gefe-gefen su kuma ana fashi ana kisa, su ba a yi a ƙasansu. Ai wannan aya Allah yake so su fahimta. Su ya ba su aminci. Yasa zan ce maka wata ƙasa ce ta mulki Saudiya, mulkin mallaka, ka santa? Babu. Zaman lafiya da ka ga an ce ƙasa kaza ita ce super power, amma ba zai hana a harbi shugaban ƙasanta ba a cikin ƙasan. An harbi Donald Trump a cikin ƙasarsa, ƙasan da suke ganin cewa su suke ba mu wasu ma taimakon makamai, suna ganin suna da tsaro, amma an yi ƙoƙarin kashe shugaban ƙasansu. Kuma kullum kisa ake yi a Amerika. Don haka Allah yake cewa ba su ga harami yanda Allah ya bashi tsaro ba, amma a lokaci guda kuma wanda suke gefe-gefen su ana bin su ana musu fashi ana musu ƙwace, su ba a musu wannan. Ai wannan ni'ima ce da ya kamata su bauta wa Allah subhanahu wataala. Haka wannan sura tana magana akan ni'imomi ne da Allah ya ma Qurayshawa, wanda matuƙar suka kafirce mu wannan ni'imomi, Allah ta'ala zai ɗau mataki akan su, kuma mataki ne da idan Allah subhanahu wataala ya ɗauka ba su da wanda zai kawo musu ɗauki, ba Qurayshawa kaɗai ba. Duk ayan da ka ganta Qur'ani tana magana da ni da kai ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon godiya ga ni'imar Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mana imaninmu. Insha Allah ta'ala wannan sura a nan za mu tsaya. Za mu daura da Miftahu Talib insha Allah. Abinda muka faɗi daidai Allah ta'ala ya sa mu tarayya cikin lada, wanda kuma muka yi kuskure Allah ya mana gafara. Allah in time yayi ko da minti 5 ne mu kai Miftahu Talib sai a sanar da mu ko mu tsaya. A'a, zai ma ka yi. Akwai ayoyi da zaka ja mana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Wannan littafi ne da shi marigayi Allah ta'ala ya masa rahama ya ba shi suna da Miftahu Talib, kamar ka ce mabuɗi ga ɗalibi mai neman sani ko shiriya. Ya masa laƙabi da annajatu fi ittiba'i salaf, yake cewa in dai kana neman tsira ne to yana cikin bin magabata na ƙwarai. Wad-dalalatu fi ittiba'il khalaf, bata kuwa tana cikin bin 'yan baya waɗanda ba su bi tafarkin magabata ba. Wal ghulu fi salihin, wajen salihan bayi. Wannan fa wajen salihan bayi ma kenan, ina kuma ga wanda su ba ma salihan ba ne. Duk wanda ya zo ya ce yana koyar da mutane shirka, shi ba salihin bawa ba ne. Amma ana nufin batun salihan bayi, annabawa da sahabbai da sauran tabi'ai waɗanda suka biyo su da kyautatawa. To wannan littafi shiriya ne wanda zai baka mabuɗi ya zama da ka bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Littafin ya ƙunshi aƙida, ya ƙunshi mu'amala, ya ƙunshi ibada, ya ƙunshi ɗabi'u, ya ƙunshi fada'il da dukkan ababe da ka sani shari'a ta zo da su, to littafin ne ya ƙunshe su. Allah ta'ala ya kai ladan wannan littafi ma shi malamin namu. Mun yi magana da shi wanda ya yi ma malam aikin littafin cewa insha Allah ta'ala za mu samu lokaci a bibiyi gyare-gyare da suke cikin littafin a gyara su. Malam kuma kafin Allah ya karɓi rayuwarsa dama ya ce akwai abin da zai izafa, zai yi ƙari. To in Allah ya ba mu dama za mu samu su ‘ya'yan malam su taimaka mana da shi kwamfutan da ya ajiye littafin a ciki, sai mu duba mu muƙarana mu gani in ba abin da ya ƙara shikenan sai a amfani da wancan, akwai abin da ya ƙara kuma to sai amfani da cikin kwamfutarsa. Abin da muke kwaɗaitarwa kullum shine lallai mu mallaki kayan karatu. Son samu da so shine samu. Idonka in yana kallon ayoyin, malamai sun ce idonka zai samu wani falala na kallon ayoyin Alƙur'ani. Ba mamaki yayi ta kallon rubutun Facebook, wani rubutun ma shirka ne, wani ma saɓo ne. To sai ka me wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, sai ka bi da kallon ayoyin Alƙur'ani.
Kamata ya ce duk darasin da za a yi kana da littafin a hannunka. 100 in ka mallake shi ba asara kai ba, saboda littafi ne da ya zo da ababe da muke buƙatan su a rayuwarmu ta yau da kullum. Mun tsaya a lokacin da muka karanto matsala ta 116, wanda matsala ta 116 ta yi magana ne akan malam ya ce ya yi imani da wajibcin aikin haji, cewa kuma aikin haji yakan zama wajibi ne sau ɗaya a rayuwa, da kuma umra, cewa lallai idan mutum ya aikin haji sau ɗaya a rayuwarsa to ya sauke farali, amma wannan ma zai kasance ne ga wanda yake da iko. Kuma malam yake cewa aikin hajin da yake ya fi falala a cikin nau'ukan aikin haji guda uku, akwai qiran, akwai tamattu, akwai ifrad. To yake cewa wanda ya fi falala shine tamattu, ya ce shi ya fi falala, kuma tabbas haka ne, wanda ya riga ya lissafo su. To malam ya ce wannan yayi imani da cewa abun haka yake. Idan har Allah ya taimake ka kai aikin haji sau ɗaya a rayuwarka, kai aikin umra sau ɗaya a rayuwarka, to sauran ba sai ka je a matsayin wajibi, sai dai ka je a matsayin me? Nafila. Tabi'u bainal umra, ana so ka dinga maimaita umra idan Allah ya baka wadata. Shi ma aran aikin haji, duk wanda bai taɓa zuwa ba Allah ya bashi iko ya je. To abin da malam ya kawo a matsala ta 116, to matsala ta 117 tana da alaka na kai tsaye da matsala ta 116. Malam yake cewa uminu bi anna al-yawma ath-thamina min dhil-hijjati huwa yawmu at-tarwiyah, wa anna al-yawma at-tasi'a minhu huwa yawmu Arafah, wa anna al-yawma al-'ashira minhu huwa yawm al-aqaba bis-sab'i hasayatin. Cewa malam ya ce uminu bi anna al-yawma ath-thamina min dhil-hijja, na yi imani da cewa ranan 8 ga watan dhil-hijja huwa yawmut tarwiya, ita ce ranan tarwiya. Ranan tarwiya rana ce da ake fita a cikinta ranan 8 kenan, wacce mai aikin haji zai ɗauniya daga inda yake ya sanya ihraminsa ya fita in tamattu'i yake yi. Kuma an kira ta da yawmut tarwiya ne kamar yadda malamai suke faɗi, saboda a nan su waɗannan mutane da Allah ya musu falala da wannan ɗaki suka samu kansu a wajen, suke ɗaukan jarkoki da tulu na ruwa don su je su shayar da mahajjata wanda suke tsayuwa a filin ko Muzdalifa ko kuma Arafa. To suna ba su ruwa. To shi sa aka kira wannan rana da wannan suna. To malam ya ce yayi imani cewa ran 8 ita ce ranar tarwiyya. Wa anna al-yawma at-tasi'a minhu, kuma ranan 9 ga watan Zulhijja huwa yawmu Arafa, ita ce ranar Arafa. Wani fili ne da za a tsaya ana addu'o'i ana neman gafara a ranar 9. Wa anna al-yawma al-ashira Zulhijja huwa yawmun nahar, ita ce ranar yanka ko suka wanda za a yi idan mai aikin haji ya je Mina. Wa fihi turma al-jamratu al-aqaba, wa fihi turma al-jamratu al-aqaba. A wannan rana ta goman ake jifan wannan rami na ƙarshe ba na farko ba, bi sab'i hasayatin, da duwatsu ko tsakwanni guda 7. To malai ya ce wannan imanin sa ne. Duk abin da malam ya kawo da ka samu hala akwai wanda suke da sabanin haka, kamar raddi ne ko martani ne ga waɗansu wanda suke da sabanin wannan. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka, min al-kitab, daga
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا عفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Dalili malam ya ce shine faɗin Allah subhanahu wata'ala, laisa alaikum junahun, babu laifi akan ku ma'aikata aikin haji, an tabtagu fadlan min rabbikum, da ku nemi wani falala daga wajen Ubangijinku. Abdullahi da Abbas yake cewa ya kasance kafin musulunci dama an sani ana aikin haji, ana aikin haji tun kafin a turo Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sai kasance idan sun zo aikin haji akwai kasuwanni irin su Ukaza da kuma Majanna da sauransu. To sai mutum yana aikin haji yana samun kuɗi. To bayan zuwan musulunci sai suke jin tsoro kasuwanci sai wani abu. To sai Allah yake cewa ba laifi ba ne ga wanda ya je aikin haji yayi wata sana'a ko kasuwanci don ya samu falalan ubangijinsa. Kaga yanzu Allah ya cire wannan shakka da kokonto. To sai Allah ya ce fa idza afattum min Arafat, sa'annan idan kuka kwaranyo kuka gangaro kuka taho daga Arafat, fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram, kuna zuwa Muzdalifa sai ku ringa ambaton Allah a daidai wani guri da aka ce masa mash'arul haram. Yawwa, daidai wajen ana so ka yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala. Ba abin da ake so kai a lokacin sai me yawan ambaton Allah. Kaga yana nuna maka cewa kamar yadda malam ya faɗi cewa ko to Allah ya ce idan kuka kwaranyo daga filin Arafat kuka taho Muzdalifa daidai Mash'arul Haram, to sai ku yawaita ambaton Allah subhanahu wata'ala. Wadhkuruhu kama hadakum, ku dai ambace shi ku kuma masa godiya kamar yadda ya shirya ku. Wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, wanda gabanin wannan lokaci kun kasance cikin yawa kowa bace yake. Wa wajadaka dallan fahada, Allah ya ce mun same ka lokacin baka da shari'a hannunka sai muka mai shirya zakai zuwa ga shari'a. To wannan ke nuna maka cewa ana so duk lokacin da ka zo wani mauƙifi wanda ke nuna maka sha'ira daga cikin sha'irar Islam, ana so ka gode ma Allah, ka ambaci Allah, ka masa godiya sakamakon baka musulunci da yayi. To wannan aya tana nuna mana cewa lallai ana aikin haji kuma akwai guraren da ake zuwa, daga ciki akwai Arafa. Ranar 8 a fito daga masauki a zo ina? Ran 8 daga masauki zuwa ina ake zuwa? Na Mina. Daga Mina ƙofa a wuce ranar 9 a wuce Arafa. A ran taran a bar Arafa bayan faɗo rana a wuce ina? Muzdalifa. A kwan anan washe gari ran 10 a tafi ina? A tafi Mina ko? Yawwa. Kaga a koma daga inda aka faro kenan. To wannan su ne mawaƙif na aikin haji, gurare guda abu nan ɗin nan. To Allah subhanahu wata'ala wa adhanun min Allah wa rasuli, sa'annan ga shela, ga sanarwa daga Allah da manzansa. Allah da manzansa suna ba da shela, suna sanarwa cewa ilan nasi, shelan nan suna kaiwa zuwa ga mutane, bi ma'ana ana sanar da mutane. A wata rana, yawmal hajjil akbar, ranan babban aikin haji. Wani rana kenan? Ranan babban sallah ko? Yawwa. Allah ya ba da shela, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da sanarwa a ranan aikin haji. Saƙon shine annallaha bari'un minal mushrikin wa rasuluhu. Lallai Allah a wannan rana yayi bara'a, yayi fito na fito da mushrikai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Yayi baran-baran da mushrikai. Kaga an ce mushrikai da wanda tun farko ma daman bautan gumaka yake yi, amma kuma ya ce maka ya yadda akwai Ubangiji, ko? Da kuma wanda yana sallah amma kuma yana bautan wani a cikin kabari, ko kuma ya riƙe wani a matsayin abin bautansa ko da baya cikin kabari, duk waɗannan sunansu mushrikai. To Allah ya bara'a da su, annabi ya bara'a da su, to kai me da kai da su? Duk wanda Allah ya ce yayi bara'a da shi sakamakon mushriki ne, ko dariya ko ɗaukan hoto kada kai da shi, balle ma ɗaukan hoton ma haramun ne, amma kada ma aka kai wata mu'amala da shi. Harkansa annabi bisa harkansa, kai kuma ka zo ka ce kana da wata harka da shi, kaga ai kamar ka nuna cewa wannan ayar baka ɗabbaka ta yadda ya kamata ba. Da haka sun yi bara'a da waɗannan mutane mushrikai. Allah ya ce amma duk da haka fa in tubtum fa huwa khairul lakum, idan kun tuba to shi fi muku alkhairi. Wa in tawallaitum, amma idan kuka juya, fa'lamu annakum ghairu mu'jizillah, to ku sani ku fa ba za ku gagari Allah ba. Wa bashiril ladhina kafaru bi'azabin alim, Allah ya ce ku yi albishir ma waɗanda suka kafirce da azaba mai raɗaɗi. Kenan duk wani mushriki kafiri ne. Kada a yaudare ka a ce wai shi yana sallah, ko yana sallah matuƙar yana haɗa Allah da wani sunansa kafiri. Yawa, innal ladhina amanu thumma kafaru, ashe kana yin imani kuma ka zama mai kafiri. Allah ya tsare mana imanin mu. Wannan yana mana cewa lallai aikin haji ana yin sa kuma Allah subhanahu wataala ya ba da hukunci hukunci. Minas sunna, dalili daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yake cewa hadithin da Imam Muslim ya fitar a cikin littafinsa, an Anas bin Malik radiyallahu an, an karɓo daga Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, atamina, ya zo Mina, Mina na can Saudiya ko, ya zo Mina, fa'atal jamrata, sai ya zo daidai wajen jamra wannan ramin, faramaha, sai ya jefi wannan jamra. Dama ai a ranar 10 rami ɗaya ake jifa, ita ce jamratul Aqaba. Da ka wuce jamra ta farko, ka wuce ta biyu ta tsakiya kenan, sai ka je ta ƙarshe, sai ka yi jifa da duwatsu ko tsakwanni guda nawa? Bakwai. To Annabi sallama ya zo ya yi jifa da tsakwanni guda bakwai a jamratul Aqaba. Thumma ata manzilahu bi Mina, sai ya koma masaukinsa a Mina. Wa nahara, yami yayi yanka ko. Thumma qala lil hallaq, sai ya ce ma mai aski, khudh, wa ashara ila janibihi al-ayman, ya ce fara daga nan, sai nuna masa ɓangaren gefen kansa na dama, ya ce maza cire mun gashi, ka aske min gashi, amma ka fara da ɓangaren dama. Yu'jibuhu tayammun, dama yana bugi burge annabi. Thumma al-aysar, sai kuma ya sake nuna masa ɓangaren hagu. Thumma ja'ala yu'tihi an-nasa, bayan ya gama aski sai ya fara, annabi sallama sai yana ɗaukan gashin yana ba wa mutane tabarrukan, suna neman tabarruki da shi, domin gashin annabi sallama ana jika shi a ruwa a sha saboda magani. Duk wani abin da ke damun ka, in ka samu gashin annabi, ma ba gashin na ƙarya da yake Kanon nan wajen waye ɗan ɗariƙan nan ya sa shi a cikin kwalba ba, shi bai da hanyar da zai samu gashin annabi. Yawwa, asalin wanda suka samu gashin annabi ta ingantacciyar hanya, annabi sallama da kansa ya ɗauka yake ba su, ko kuma mai askin tabarrukan sai su dinga jiƙawa suna sha. Kuma ko yanzu duk cutan take damun ka, duk damuwan da kake ciki, insha Allah ta'ala in ka samu wannan gashi ka jiƙa, sai ka nemi tabarruki. Gashin a karan kansa baya warkarwa, ko yana warkarwa? Baya warkarwa. Sauki daga Allah ne, shi dai kawai yana da albarka daga jikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake. Domin inda gashin ne yake warkarwa, to da mai gashin ba zai rashin lafiya ba, ko ba haka ba ne? Yawa, amma san annabi sallama ya rashin lafiya, kenan gashin a karan kansa baya warkarwa, kawai albarka ne na mai gashin ake samu. To annabi sallama sai ya ba su, ko kuma shi mai aski ya ba su. Wannan hadisi zai ga mana cewa annabi sallama ya je Mina.
Kenan a ranar 10 ko su ayyuka guda huɗu kenan manya da ake yin su a wannan hadisi. Kaga da ya je Mina sai ya me? Sai ya fara jifa. Kenan ana so a washe gari abin da zaka fara yi ran 10 ga wata idan Allah kai ka aikin haji, in ka je Mina me zaka fara yi da sassafe? Jifa farko. Amma rana ta biyu, uku, huɗu, bi ma'ana ran 11, 12, 13, wannan bayan zawali ake jifa, wanda za mu zo mu samu haka a gaba insha Allah ta'ala. Sai ka yi jifa, abun farko kenan. Bayan ya jifa, thumma ata manzilahu bi Mina wa nahara, da ya dawo gida kuma sai ya yanka. Aiki na nawa kenan? Na biyu. Kaga bayan jifa sai me? Sai yanka ko suka. In raƙumi ne ka soke, in kuma rago ne ka yanka. Bayan haka thumma qala lil hallaq, sai ya ce ma mai aski, khudh, riƙa, sai ya nuna masa ɓangaren gashin sai masa aski. Aiki na nawa kenan? Yawa, daga kayi jifa sai ka yi yanka, daga kayi yanka sai ka yi me? Aski. Bayan aski nan bai kawo shi ba, sai ka tafi ka je ka yi me? Dawafi ko? A ranar lahiya da sassafe. Wa amma ba'du, amma bayan wannan rana kuma, fa idza zalati shamsu, sai idan rana me, ka kalli alƙibla, ka roƙi duk abin da kake so ka roƙa. In ka je ka jefe ta biyu, ka sake ja gefe ka kalli alƙibla, ka roƙi duk abin da kake so ka roƙa. Amma da ka jefe na uku fa ba tsayuwa, kawai sai ka kama hanya ka tafi, ka gama da aikin rannan kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya jefi wannan rami ranar layya da safe ya jefa, to bayan layya kuma washe garin washe garin washe gari, su kuma bayan rana ta yi zawali, bayan azhar kenan. Rawahu Muslim. Na ƙarshe, wa anhu aidan, har yanzu daga Jabir, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, alistijmaru tawwun. Kaga tsarkin dutse ana so a yi shi tawwun, mara wutiri ne. Tsarkin da ka yi wutiri ne. Wa ramyul jimari tawwun, hakanan jifan jamra shi ma ana so a yi shi wutiri ne. Wasa'yu baina Safa wal Marwati tawwun, hakanan kai kawo tsakanin dutsen Safa da Marwa shi ma wutiri ne. Wat tawafu tawwun, hakanan dawafi zaga daki shi ma wutiri ne. Wa idhastajmara ahadukum, idan ɗayan ku yazo zai yi tsarki da dutse, falyastajmir bitawwin, to yayi tsarkin sa shi ma me wutiri. Rawahu Muslim. Wannan hadisi ya nuna mana cewa ya zo man da alistijmar a farko. Shi istijmari tsarkin dutse, in an ce wuturi ana so ka yi guda nawa kenan a karan farko? Guda uku. Yawa, saboda akwai hadisan suka nuna cewa Annabi sallama guda uku yayi amfani da su. To in an ce wuturi uku ake so. Akwai lokacin da zaka zo ka yi tsarki da dutse, a karo na biyu ma kawai sai kaga an samu mai naqa'i, da dauɗa ya ɗauke, shikenan sai ka bari? A'a, sai ka yi cika na ukun. Ina fata an fahimta. Hakanan abin da shafi jifa, shi kan kowa ya sani bakwai ne. Hakanan sa'ayi ka kai da kai kawo shi ma bakwai ne. Hakanan ɗawafi bakwai ne. To anan sai sake cewa wa idhastajmara ahadukum falyastawin, idan ɗayan ku zai istijmari, suka ce Annabi ya ambaci istijmari a farko a matsayin wannan kawai suna ne, amma anan kuma fa ai yasa ya bambanta su. Idan zaka yi aikin kai bakwai, amma istijmari ana yin sa bakwai. Na fahimci abu na hadisi idan da shi ma ya zo da aikin, duk abin da malam zai kawo a littafin nan sai ya kawo dalili da Qur'ani ko hadisi. In akwai kawowa, in babu Qur'ani sai ya kawo hadisi. Wajen kafa hujja, in dai kafa hujja ne da Alqur'ani da hadisi daidai ne. So ka duba daga Alqur'ani, in baka samu ba sai koma hadisi. Abin da dai Allah ta sa mai cikin.
Shi da ya ce shi ya haɗa abin tun kabarorin nan ne, cewa shi ya haɗa, network ne baya kaiwa, daga baya ne sai network ya kai. Amma ala ayati hal, duk wanda ya saurara ya ji kabbarorin daban da malam yake daban da wancan kabbara, ko ma waye yayi. Mu dai kabbara huɗu muka yi, kuma insha Allah ta'ala Allah ya karɓa, Allah ya masa rahama. Duk wanda zai ce wai mala'ika ne waye, duk wannan can ta matse masa dai je gaya ma Allah. Ba ruwanmu da wani yayi mai yayi mai, duk abin da Allah ya yi shi ya ga dama yi abin sa, fa'alun ne lima yuridu. Allah yana aikata abin da ya so, in ya so ne dan yayi dan ita zamanto aya ko wata ishara. Allah bai bautar da wannan ba. Allah ya bautar da mu da kawai majanaza ko biyar ko bakwai ko tara. Wannan shine. Na'am, malam. Da kafin malam yayi magana, in dai ranar darasi yana da Allah, duran da in dai mutum yana tambaya, da Allah in dai har tambayin ba a cikin karatu ne lokacin da muke yi ba, to sai a ɗan rubuta. In aka rubuta sai a bani, sai mun dawo karatu ko me yi washe gari zai zo ya ba da amsa. Alaikum salam. Ga wanda suka yi connecting ɗin a nan ai. Amma su dai sun ce asalin abu ne tabbata daga wajen connecting, babu wata kabbara ta daban da aka yi. Sai dai su suna ganin na? Na? Kenan kabbara yana cikin wayansa? Ko ma me, mun riga mun yi abin da ya dace. Allah ya karɓi sallan da muka yi malam. Abin da muka faɗi daidai Allah ya sa mu tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure Allah ta.